Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka, babi na 20. Yusuf sosai zuciyarsa take ƙuna. Bai yi magana ba, saboda ya san ba zai faɗi mai daɗi ba. Salha ta ce, "Wallahi ko bai sake ta ba tare za mu wuce da ita. Ai da kin bar sa ya sake ta." Anna ta ce, "Salha, ba na son rashin ɗa'a, ki min shiru da bakinki. Yusuf, koma ka kira likitan ya duba ta idan ba ta da wata matsala, ina ga yau ma za mu wuce ni da Salha." Sa'ada ta riƙurƙume ta tana kuka ta ce, "Wallahi billahil azim ba zan zauna ba, bin ku zan yi, ba na auren." Baki Anna ta rufe mata cikin ɓacin rai ta ce, "Na miki kama da tsohuwar banza da zan zo na kashe miki aure na tafi da ke? Kowanne aka yi Allah baya barci, zai bayyana gaskiya." Murja ta yi caraf ta ce, "Anna, a yi haƙuri ku je da ita, idan ta natsu ta huta a gida maybe gidan take so. Duk shi ne ya janyo wannan tashin hankalin. Allah ya baki lafiya baby. Yusuf, kira dakta a duba ta." Sa'ada ta ce, "Ba na so, ciwona ba zai warke ba har abadan, an bar min tabo a jiki. Anna, mu je kawai." Yusuf jan hannun Murja ya suka fice daga room ɗin, ransa ɓace ya ce, "Don Allah Momi, kar ki sake ba wa yarinyar nan haƙuri, bar su su tafi. Ni ma ba na buƙatar ganin ta yanzu." Murja ta ce, "Allah ya kyauta, amma ba na son maganar sakin nan. Ka ba malam wani abun yanzu sadaka." A natse ya ce, "Ok, amshi key ki je mota, ina zuwa. Ikram yanzu haka ta tari keke napep ta tafi." Murja ba ta ce komai ba, ranta fal cikin farin ciki. Ofis ɗin dakta ya nufa, ita kuma ta fito farfajiyar asibitin. Tare da Dr. Yusuf suka shigo ɗakin Sa'ada. Har yanzu kuka take yi. Anna da Salha da Hamisu suna lallashinta. Kallo ɗaya ya musu ya kau da kansa, ya zura hannunsa cikin aljihun wandonsa, ya zaro sabbin 'yan 200-200 ya rusuna ya miƙa wa Malam Sahabi ya ce, "Na gode Baba, Allah ya ƙara girma." Malam Sahabi ya amsa ya saka masa albarka. Dakta ya shiga duba lafiyar Sa'ada wacce sai da Anna ta mata da gaske. Hamisu ya kalli Yusuf ya ce, "Ina uwar taka?" Yusuf ya ce, "Tana mota." Hamisu ya kalli Anna ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri. Allah ya ƙara afuwa, za mu wuce. Insha Allah za mu zo da mai ɗakina har gida mu muku sallama. Malam, mu je." Anna ta saki fuska ta ce, "Mun gode, Allah ya kawo ku lafiya, a gaida yaran." Sallama Hamisu ya musu suka fice da Malam. A natse dakta ya gama duba Sa'ada ya haɗa allurai ya mata, ya ɗaura mata drip. Nan take bacci ya ɗauke ta. Dakta ya kalli Yusuf ya ce, "Jininta ya ɗan hau, yanzu ba maganar sakinta, dole sai zuwa gobe insha Allah." Yusuf ya furzar da iskar bakinsa yana kallon fuskarta. Ta yi zuru-zuru, bakinta har ya bushe. Ya kau da kansa ya maida kallonsa a kan dakta ya ce, "Ok, Allah ya kai mu. Yanzu za a sai wani abun ne?" Dakta ya ce, "Eh, mu je na rubuta maka magungunan da za ka siyo." Kai ya jinjina ya bi bayan dakta. Salha ta bi sa da harara. Yana amsar takardar da zai siyi maganin ya nufi farfajiyar asibitin. A mota ya same ta zaune fuskarta da alamun damuwa sosai. Shiga ya zauna yana kallon ta ya duƙo ya sumbaci kumatunta a hankali ya ce, "Don Allah Momi, kar ki damu kanki. Na ji, ba zan sake ta ba tunda ba kya so. Ta je, idan ta gane gaskiya ta san darajar uwata za ta dawo gare ni." Ya faɗa yana ma motar key ya fisge ta ya nufi gate. Saudiyya. Tsaf ta shirya ta ɗauki wanka na kece raini. Tsadaddiyar abaya ta saka ta yi ɓarin turare. Ta sha abin da za ta sha ta ɗauki handbag ɗinta da waya ta fice. Tafiyar minti 30 ta kai ta gidan hutunsu a taxi. Mai taxi ta sallama ta fito ta nufi bakin gate ɗin gidan. Ya ganta ta CCTV kyamara. Tun kafin ta sallami mai taxi ya fito yana washe baki. Sai yawu yake haɗiya yana shafa tumbinsa. Tana shirin danna doorbell ta ga an buɗe mata ƙofar. Kafin ta yi wata magana an fisgo ta cikin gidan. A kan ƙirjinsa ya manna ta ya rufe ƙofar yana faɗin, "Barka da zuwa Habibati, wannan wanka duk nawa ne?" Ya faɗa yana sunsuna ta tare da tura hannunsa duk inda ya ga dama a jikinta. Yana wani ruƙurƙume ta. Jikinsa har rawa yake. Ya shiga lasar wuyanta zuwa haɓarta. Hannayensa ba su zauna waje ɗaya ba. Lubna haushinsa kamar ya kashe ta. Sai son ƙwace jikinta take yi. Ta haɗiye yawun tsoronsa don ta san yau mai ƙwatar ta sai Allah. Ganin irin abubuwan da yake mata suna neman zubewa ƙasa ta fisge jikinta. Ta nufi falon gidan tana faɗin, "Haske ka cika jaraba, mu je ciki, ai ba gudu zan yi ba ko?" Ta faɗa tana buɗe hamshaƙin falon ta shige. Ya biyo bayanta yana lashe baki, jikinsa har wani rawa yake yi, wutar jarabarsa ta ruru. Kayan jikinta ta fara cirewa tun daga falon. Kafin ya shigo, yana shigowa kuwa ya cakume ta suka zube a nan saman sofa, suka fara abin da baki ba zai faɗa ba.
Wani irin romantic ya fara yi mata, suka lalace a nan, kafin daga ƙarshe ya ja ta suka shiga cikin bedroom ɗinsa, suka shiga babbar harka. Tun Lubna na jin daɗin al'amarin har ta dawo tana magiya ya rabu da ita, ya ƙi saboda yadda yake jin ba magana, har ta shiga kuka da dukansa a banza, yi yake yi kamar Allah ya aiko sa. Sabida Abdulrahman irin mazan nan ne da ba sa gamsuwa da wuri, ga yana shan magungunan ƙara ƙarfin maza, ga ita ma ta shawo abin da ta shawo kafin ta zo Naija. Kai tsaye gida ya wuce da Murja, suna zuwa har ciki ya raka ta ɓangarenta. Ikram zaune a falo suka shigo, waya take da Adam mijinta. Kallo ɗaya ta musu ta ɗauke idonta tana wayarta. Yusuf ya zaunar da Murja ya nufi kan dining, girkin da Ikram ta yi ya zubo a plate ya dawo ya zauna kusanta. Tana wa Ikram magana wacce ta gama wayar tana turo baki gaba. Yusuf miskilin mutum ne, ko cikanku bai kuma ce musu ba. Fuskar shi ba wata walwala. Gaba ya saka ta sai da ta ci abincin sosai. Da ƙyar ya matsa mata ya kawo mata sassanyen ruwan faro ta sha. Ya miƙe zai tashi ta kamo hannunsa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "A yau ba abin da ka ci Yusuf, please ka ci kai ma." Manyan fararen idanuwansa masu kwarjini ya lumshe ya buɗe. Ya furzar da iskar bakinsa a hankali ya furta, "Okay Mommy." Ya zame hannunsa ya nufi kan dining. Murja ta kamo hannun Ikram tana maraice fuska ta ce, "Wai fushin me kike da mu kuma? Haba Ikram, sai na bari ya sake ta sabida Allah fa." Ikram ta zumburo baki gaba ta ƙwace hannunta ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta da ƙyar, sabida yadda ɗan cikinta yake juyawa, ba tare da ta ce komai ba ta shige. Yusuf yana jin su bai ce komai ba. Kaɗan ya ci abincin ya goge bakinsa da tissue ya fito ya kalli Murja. A natse cikin kamewarsa. Yana zura hannayensa cikin aljihun wandonsa ya furta, "Mommy, kar ki koma asibitin nan don Allah na roƙe ki. Yanzu zan je na yi musu booking ɗin ticket. Ikram, ki lallashe ta, kin san ba a son mai tsohon ciki tana shiga damuwa. Sai na dawo." Ya faɗa yana juyawa ya nufi ƙofar falon. Fuska ta marairaice ta ce, "Yusuf, ai ba za a biye mata ba, zan koma kar su ga an bar su su kaɗai." Uffam bai ce mata ba ya sa kai ya fice. Wani makirin murmushi ta yi tana ɗaukar wayarta ta kira lambar Lubna. Ta nufi bedroom ɗinta. Kwance ta yi saman gado tana jin tsaki saboda wayar yana ta ringing ba a ɗaga ba. Lokacin kuwa Lubna ta gama shan suburbuɗa hannun Abdulrahman. Ta baje tana ɗaga ƙafafuwanta tana hawayen wuya. Tana jin ringing ɗin wayar ta kasa ɗaukar wayar. Kira biyar ta yi mata bata ɗaga ba, a na biyar ne Abdulrahman da ya fito daga wanka ɗaure da towel. Ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Ana fa kiran ki Habibati." Harara ta ɓalla masa ta turo baki ta ce, "Bayan ka gama cinye ni ya zan iya tashi na ɗauki kira? Ba ni wayar." Isowa ya kusan wayar ya ɗauka ya miƙa mata. Lokacin kiran ya katse. Ta juya ya shiga shirya kansa. Lubna ganin Hajiya Murja ce ta miƙe zaune kamar ba ita ke kukan an gurza ta ba. Kiran ta maida. Bugu ɗaya ta ɗaga cikin masifa ta ce, "Lubna, gidan uban wa kika je ina kiran ki ba kya ɗauka? Ko kin fara munafunta ta ne?" Lubna ta ce, "Gidan uban da ya damu da ni, kuma wallahi ki jira ki ga matakin da zan ɗauka a kanki. Ba ni kika wulaƙanta ba saboda wata shegiya, wai surukarki ma, ke da ba kya gudun abin kunya." Murja ta ce, "Wajen wata kika je ko?" Lubna ta ce, "I, ko laifi ne?" Murja ta sassauta murya ta ce, "Don Allah kina ina?" "Ban sani ba, ina ruwanki?" Murja ta ce, "Babu, na gode, sai an jima." Ta katse kiran. Lubna ta taɓa baki ta ce, "Ba zan sake kiran ki ba sai kin gan ni a ƙasarki a gidanki munafuka. Ai tun da kika bari na san mahaifarki an gama komai, ina tafe." Ta faɗa tana saukowa daga kan gado tana yamutsa fuska. Ta kalli Abdulrahman da ya tsare ta da ido yana murmushi. Fuska ta ɓata ta shiga bathroom. Wankan tsarki ta yi ta fito ta isko yana waya. Abin da ta ji yana faɗa a wayar ya saka ta sakin fuska. Tana kallon sa ta ƙaraso ta zauna kan cinyarsa tana shafa fuskar shi tana murmushi. Ganin tana son saka shi sakin layi ya yi ma wanda suke wayar sallama ya katse kiran. A kunnenta ya mata raɗa, "Habibati, albishirinki." Hannunta ta kai wani ɓangare na jikinsa tana wasa da wajen tana murmushi ta ce, "Goro fari ƙal, duk da ba ka ci. Ki shirya gobe bizanki za ta fito, idan kin so jibi ma za ki iya tafiya. Amma da yaushe za ki dawo?" Ihun murna ta yi ta sumbace shi a ƙirjinsa, ta dawo leɓɓansa ta sumbata ta ce, "Na gode sosai, har na ji wuyar da ka bani ta fece." Dariya ya yi yana kai hannunsa ƙirjinta yana yadda ya so da hannunsa ya ce, "Da wa kike waya da yarenku, na ga kamar faɗa kuke?" Gira ta ɗaga masa ta ce, "Uhum, wata antina ce." Murmushi ya shiga kissing ɗinta.
Ganin idan ta biye masa zai iya komawa ruwa, ta zame jikinta ta shirya ta ce za ta tafi. Kuɗi masu yawa ya ba ta, ta ƙi amsa ta ce, na gode, ni ba don kuɗi na baka ba, na baka ne don ka samo min hanyar tafiya, ka samo bas. Dariya ya zura hannunsa ƙasan abayarta ya saka mata kuɗin a cikin pant ɗinta. Ido ta zaro tana ciro kuɗin ta zuba cikin handbag ɗinta. Ta yi kissing bakinsa ta fice. Tana fita ta samu taxi ta shige. Murja kuwa wanka ta yi, ta yi sallah, ta haye saman gado ta yi kwanciyarta. Ta shiga tunanin abin da zai je ya zo idan Sa'ada ta tafi Nijar, duk da ta yarda akan cewar ba za ta sake tayar da maganar ba, saboda ba wanda zai yarda. Wata irin dariya ta yi ta ce, "Baby, ki je ki gama zaman ki huta, na tura ɗana ya maido ki na ɗora daga inda na tsaya. Ba ki isa ki tona min asiri ba." Yusuf part ɗinsu ya je ya yi wanka ya canza kaya, ya saka ƙananu ya fito ya shiga mota ya fice. Wajen yayansu Mahmud ya je ya jima wajensa, kafin ya wuce famasi ya siyo magungunan da dakta ya rubuta masa. Daga can ya wuce ya musu booking ɗin tiket, ya zarce kamfaninsa na shinkafa. Sai yamma liƙis ya koma asibiti, ya ba su maganin ya duba su, har yanzu bacci take yi. Ya musu sallama ya ce zai dawo anjima bayan sallar isha'i. Ai kuwa tare suka dawo da Murja. Ikram ta ƙi biyo su. A nan suka isko Mahmud da su Fadila. Sai kusan ƙarfe 10 duk suka taho banda Yusuf da Murja ta ce ya tsaya kamar kullum ya kwana. Dole ya tsaya. Tsakiyar dare Sa'ada ta farka daga baccin allurar da ta sha. Ta fara koke-koke, da ƙyar Anna da Salha suka lallaɓa ta ta yi wanka. Sun yi sun yi ta ci abinci ta ƙi. Lomar ta biyu ta ce ta ƙoshi. Ta shiga ramuwar sallah. Anna ta kalle ta ta ce, bari na kira wanda zai saka ki dole ki ci. Ba zai yiwu kina zama da yunwa ba. Idan gida kike so ga tiket nan Yusuf ya kawo mana da ke za mu tafi. Har ki warware. Salha zo mu je. Har ya gama tursasa ta ta ci abincin ba zan jure ganinta da yunwa ba. Ta faɗa tana nufar ƙofar ɗakin. Salha ta ɓata fuska ta ce, wallahi Anna ke kike sakawa a ga damar mu. Abin da ke ba ki saka ta ta ci ba shi ne zai saka ta ta ci. Na ga tsakiyar dare ne a bar ta har safe mana. Anna ta ce kar ki fito tunda ban isa da ke ba. Ta faɗa tana wucewa. Dole ta biyo bayanta. Yusuf Anna ta gani na sallah ta ce, yawwa Yusuf, don Allah idan ka gama ka zo yarinyar nan ba komai cikinta ta ƙi cin komai. Ga ta can ta farka bari mu zauna a reception. Ta faɗa tana nufar hanyar reception ɗin. Salha ta bi bayanta tana kumburo baki. Yusuf yana jin abin da Anna ta faɗa damar raka'a ta biyu yake. Yana kaiwa ya yi tahiya ya sallame ya miƙe ya linke daddumar. Ya ɗauki wayoyinsa ya nufi ɗakin. Ya nufi room ɗin da Sa'ada take. Sa'ada kuwa tana jin abin da Anna ta ce ta ji hankalinta ya tashi. Dan dai ba yanda za ta yi. Ta riga da ta tayar da sallah Isha. Tana idarwa ba ta tsaya addu'a ba ta miƙe jiki na rawa ta nufi ƙofar fita. Tana kama handle ɗin ƙofar ba ta kai ga buɗuwa ba ya murɗe ƙofar. Ya sako dogayen fararen ƙafafuwansa. Idanuwansa ya sauka a kan kyakkyawar fuskarta. Duk ta rame, sai manyan idanu da dogon hanci. Da sauri ta rintsa idanuwanta tunda suka haɗa ido a take ta saki handle ƙofar. Ta yi tangal-tangal za ta faɗi ta shiga lalubo abin riƙewa. Baki ɗaya ba ta ƙaunar ganinsa. Da sauri ya ƙaraso gabanta ya manne ƙirjinsa da nata. Ta zube kan ƙirjin nasa, ba tare da ta shirya ma hakan ba. Da sauri ya sanya hannayensa duka biyu ya ɗaga ta sama, ya ɗauke ta cak. Wani irin ihu ta fasa masa a kunne, tana zillewa tare da sakin kuka mai cin rai. Irin yadda take kuka da dukansa tare da zillewa, tana son sauka daga jikinsa, abin har mamaki yake ba sa. Kai ya girgiza bai ce komai ba, ya mata riƙon da ba za ta iya zamewa daga jikinsa ba. Bai dire ta a ko'ina ba sai saman gadon jinyar. Ya zaunar da ita tare da zama a kusa da ita. Yana riƙe da hannunta ya tsira mata manyan linsamsun fararen idanuwansa masu matuƙar kwarjini. Cikin kuka idanuwanta a rufe ta ce, "Ka sakar min hannu, kar ka sake taɓa ni, kuma mai ya sa ka fasa sakina? To wallahi ka ji da kunnenka, idan na tafi da igiyar aurenka sai dai idan ka gaji ka bi ni ka tsinke ta, kuma marin da ka min ban yafe ba kuma akwai ranar ƙin dillanci." Ta faɗa tana buɗe idanuwanta ta sunkuya ta dafa masa bakinta kan hannunsa, ta cije shi da ƙarfi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da riƙe kanta ya ɓamɓare bakinta daga hannunsa. Ya ɗago fuskarta yana sake ƙanƙance ido fuska ba walwala. Cikin kamalar muryarsa ya furta, "Ni kike wa Allah ya isa? Cinye ni za ki yi? Da kike maganar idan na gaji zan biyo ki da takarda na miki kama da wanda baya jin maganar mahaifiyarsa? Ba zan taɓa sakin ki ba, ki riƙe wannan."
Ya faɗa yana ɗaga leɓɓansa a kan goshinta. Ya sumbata ya lashi lips ɗinta wajen da ya ɗan kumbura. Ya sake ta ya miƙe tsaye. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.